Cikin littafin Hisnul Muslim min azkar alkitabi was sunna na Sa'id bin Wahf al-Qahtani, muna cikin ahadisai da suke magana akan salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko a yau za mu tashi a babin me? Ifsha'us salami. Wato ifsha'us salam shine ya da sallama a cikin mutane. Yana daga cikin abin da addinin musulunci ya karantar da mu, mu dinga wato ya da sallama a tsakankaninmu. Shi yasa subhanahu wa ta'ala ya nuna mana akwai lokacin da wasu daga cikin sahabbai da suka fita yaƙi suka tarar da wasu mutane. Akwai wanda ya zo ya ga taron musulmai ya yi musu sallama. Wannan mutumin a ƙabilar su sauran ba musulmai ba ne, shi kaɗai ne ya musulunta. Da ya ga musulmai sai ce ya samu ƴan uwa. Da ya zo ya musu sallama ya yi kalmar shahada, sai wasu daga cikinsu ba su yarda da musuluncinsa ba. Ya faɗi kalmar shahada ne domin ya kare kanshi. Sai Usama bin Zaid ya zo ya kashe shi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: "Kaifa taf'alu bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah?" Kuma Allah madaukake ya ce: "Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaguna arad al-hayati dunya fa inda Allah maghanimu kathira." Daga wannan wajibin kowane musulmi ne ya dinga yada sallama a tsakanin 'yan uwansa. Wannan shine abin da musulunci ya qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "La tadkhulul jannata hatta tu'minu." La tadkhulul janna bi ma'ana la tadkhuluna aljanna, kamar yadda zo a wata riwaya, ba za ku shiga aljanna ba, ba za ku samu shiga aljanna ba, hatta tu'minu, har sai kun yi imani. Ba za mu shiga aljanna ba sai mun yi imani. In ba mutum mumini ba, ba zai shiga aljanna ba. Wannan wani irin iman ne? Imanu kamil ake nufi ko kuma haqiqatul iman? Idan an ce iman kamil, kowa sai ya zama imaninsa ya cika kafin ya shiga aljanna. Ko kuma a'a, ana nufin asalin iman, aslul iman. Aslul iman shine mutum ya zama yayi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar tashin kiyama, da imani da kaddara, da alkhairi da sharri duk daga Allah suke. Wannan shine aslul iman. Ba wanda zai shiga aljanna sai yana da asalin imani. In babu asalin imani, mutum ba zai shiga aljanna ba. To amma wanne ake nufi a cikin wannan hadisin? La tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, asalin imani, ba imani kamili ba, asalin ake buƙata. To amma kuma yana nuna wala haka ne, wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku yi imani ba har sai kun so junanku. Har mutum sai ya so ma dan uwansa abin da ke so ma kansa. Wannan yana daga cikin kamalul iman, laysa fi asalil iman. Ka so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka min kamalul iman. Amma ka so mutum mumini, wannan wajibi ne. Wajibi ne ka so mumini, wajibi ne ka ki kafiri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd." Muminai maza da muminai mata, ba'duhum awliya'u ba'd, suna ƙaunar juna, suna soyayya tsakaninsu da junansu. Wajibi ne mutum musulmi ya so dan uwansa musulmi. Wajibi ne mumini ya so dan uwansa mumini, ya nuna ƙiyayyarsa ga wanda yake ba sa kan addini guda, wato ba sa kuma kan aƙida guda. Saboda haka a nan wala tu'minu hatta tahabbu, aslul iman in an same shi mutum zai shiga aljanna, gwargwadon aikinsa, gwargwadon darajarsa a cikin aljanna. Amma in babu asalin iman, babu zancen shiga aljanna. Wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku yi imani cikakke ba har sai kun so junanku. Dole ka so dan uwanka, ka so mishi abin da kake so ma kanka. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Shin in nuna muku mana, in shiryar da ku? Awala adullukum, shin in shiryar da ku mana, ala shay'in, bisa ga wani aiki wanda yake idza fa'altumuhu, idan kuka aiwatar da wannan aikin, kuka aikata shi, Tahabbtum, sai ku so junanku. Daga yin wannan aikin soyayya sai ta shiga tsakaninku. Kamar me? Afshu salama bainakum, ku yada sallama a tsakankaninku. Ashe in ko yin sallama ga ɗan uwanka musulmi zai sa soyayya ta shiga tsakaninku, kenan ana nufin sallama na da wato wasu ma'anoni da ke kawo ƙauna da jituwa da fahimtar juna a tsakanin musulmi da musulmi. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altum tahabbtum? Afshu salama bainakum. Ashe in kace da mutum assalamu alayka ko assalamu alaikum, amincin Allah shi tabbata a gare ku, ma'ana kun kuɓuta daga musiba daga gare ni, daga sharri na, daga keta, daga duk wani abin da zai tauye hakkin ku, kun kuɓuta daga gare shi. Wannan shi ne ma'ana assalam alaikum, aminci shi tabbata a gare ku, ni ba zan nufe ku da wani sharri ba. Kaga mutumin da ya nuna maka cewa bai tunkaranka da sharri, dole ka kaunace shi. Haka kenan ake so musulmai su kasance a tsakaninsu. In ka zo kana assalamu alaikum, kuma aikinka ya zo ya zama ya saba wa ma'anar assalamu alaikum, babu zancen imani kenan. In akwai imani, in na ce assalamu alaikum, in na ga za a shiga hakkinka ko dukiyarka ko mutuncinka ko jininka, wajibi ne ni in kare ka. In har ina ce maka assalamu alaikum, ina maka sallama, to in na ga wani yana zaluntanka, dole in kare ka a wajen shi, daga gare shi. Wannan shine ma'ana assalam, afshu salama bainakum. Wannan abin da zai kawo me? Ƙauna da soyayya. Ashe in na zo in zan ce maka assalamu alaikum, kuma ba zan je wajen mai gidanka in ce da shi wane ɗin nan ka kore shi a wajen aiki ba. In zo ina maka assalamu alaikum, kuma in je ina toshe maka hanyar abinci, ina zancen assalamu alaikum? In zo ina assalamu alaikum, kuma ana zancen a danne shi a ƙwace dukiyarsa, babu zancen assalamu alaikum. Dole in kana assalamu alaikum ka yunkuri wa'annan abubuwa. In ko mutum ba za ka kare shi daga wa'annan abubuwa ba, to kar ka yi masa sallama, don kana yaudaran kanka ne. Kana cewa kai ka amintu daga komai, har ma kake addu'a Allah amintar da shi. Assalamu alaikum, assalamu ismun min asma'illah. Muna fatan Allah ma ya amintar da kai daga duka abin da baka so. Sannan kuma muna wa junan mu sharri, hasada, keta, yaudara, ƙarya, zamba da sauransu. Saboda haka mu fahimci sallama da ma'anarta mai faɗi, kar mu fahimce ta a kuntatattar ma'ana, wato lafazi ne kawai ya zama lafazin gaisuwa adi, assalamu alaikum, wa alaikum salam, khalas. In ka same shi ka sara shi, ka sara shi ta wuya, ka karasar da shi ta dukiya, ta mutunci, ta jini, haram. Afshu salama bainakum, yaɗa sallama tsakaninmu zai kawo ƙauna da fahimtar juna. Wannan kenan zai kai mu ga me? Ga yin sallama ga dukkan mutumin da muka sani da wanda ba mu sani ba. Wanda ka san shi da wanda baka san shi ba, dole ka yi mar sallama in har kana so ka zama mumini na ƙwarai. Sai dai kuma wajibi ne ya zamanto wanda za ka yi mar sallama musulmi ne. In ba Yahudi ne ko ba Nasare ne ko ba Majusi, zai ban ma fara sallama gare su. Idan suka ce mana assalamu alaikum fa, sai mu ce wa alaikum. Wannan shine ansar da za mu yi musu. Zamu zo mu ji a gaba insha Allah. Hadisi mu na gaba daga Ammar bin Yasir ne radiyallahu anhu, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathun, abubuwan nan guda uku, man jama'ahunna faqad jama'a al-imana. Abu guda uku idan mutum ya same su, ya zama yana daga cikin halayensa, ya tattara su, to ya tara imani. Faqad jama'a al-imana. Kamar su me? Al-insafu min nafsika. Al-insaf, me insaf? Adalci. Rajulun munsif, bi ma'ana rajulun adil, yana aje komai a matsayinsa. Al-insaf, ka yi adalci, min nafsika, daga kanka, kanka da kanka ka yi masa adalci. Kar ka yaudari kanka, kar ka zalunci kanka. Inna li nafsika alaika haqq, ka baiwa kanka hakkinsa. Lokacin da kake buƙatar bacci, ka kwanta kai bacci. Lokacin da kake jin yunwa, ka samu ka ci abinci. Lokacin da ka gaji, ka zauna ka huta. Kar ka ci abin da zai zama guba gare ka. Kar ka ɗaura wa kanka aikin da ba za ka iya ba. Kar ka ɗauki kayan da ba za ka iya ɗaukawa ba. Kar ka sha wani maganin da zai cutar da kai. Wayannan duka al-insaf min nafsik. Sannan kuma min al-insaf min nafsik, ka yi wa kanka adalci, ka saukar da hakkin Allah a kanka. Don in baka saukar ba, ai Allah ba zai barka ba. Allah ya maka azaba, ka zalunci kanka. Saboda haka adalci ga kanka shine ka kadaita Allah wajen bauta, saukar da hakkinsa.
Saukar da hakkin da duk aka ɗaura maka. Wannan min al-insaf ala nafs. Sannan kuma ya zamana kana neman ilimin addininka, domin in ka bar kanka da jahilci, ka zalunci kanka. Malamai suna cewa aljahilu yaf'alu li nafsihi ma la yaf'alu lahu aduwwu. Jahili zai aikata wa kansa abin da makiyinsa ba zai aikata masa ba. Saboda haka in ka zauna da jahilci ba karatu, ka zalunci kanka. Saboda haka al-insaf min nafsik yana da ma'ana mai faɗi. Mutum ya zama yana da munsif, yana da adalci ga kansa. Wannan na ɗaya kenan. Sannan kuma wa bazlus salami lil alam. Bazlus salam, yaɗa sallama, ha, daidaita sallama, lil alam, ga duniya gaba ɗaya. Lil alam, ko ina ka yada sallama, assalamu alaikum wa alaikum assalam, ta ko ina, duk inda ka je ka yi sallama. Wannan shine bazlus salami lil alam. Sannan kuma wal infaqu min al iqtari, wal infaqu, sannan kuma da ciyarwa, min al iqtari, a halin buƙata. Al iqtar, kana talauci, kana halin rashi, ha, duk da haka ɗan abin da ka samu kaɗan za ka ɗauka a ciki ka bayar fi sabilillah. Wannan ayyuka guda uku, idan mutum ya haɗa su, ya haɗa imani, adalci ga kanka, sannan yaɗa sallama, sannan kuma ciyarwa a halin da ake buƙata. Wal infaqu min al iqtari. Wannan hadisi da muka karanta, al-Imam al-Bukhari ya kawo shi daga hadisin Ammar bin Yasir mawqufan mu'allaqa. Yace mawqufan mu'allaqa, ba marfu'i ba ne ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tsaya ne daga Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, ibnu shahidaini ko. Al-Imam al-Bukhari ya kawo shi kuma mu'allaq, ba musnad ba ne. Addu'ar mu ta gaba, ko kuma hadisi mu na gaba a cikin yaɗa sallama, daga Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama. Wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce da shi, ayyul islami khairun? Wani musulunci ne fi alkhairi a cikin musulunci? Wani aiki ne wanda zan aikata yana da alkhairi, alkhairin zai yaɗu cikin mutane, zai shafe ni da sauran mutane? Wani irin aiki? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, ka ciyar da abinci ga masu buƙata. Idan kai magidanci ne, ya zama ba kai kaɗai ne kake cin abincinka ba. Kar kai irin halin Turawa, yadda mutum zai auna gwargwadon abin da zai ci shi kaɗai, daga shi sai matarsa, ba wanda zai samu ya ci. A ɗan ƙara abincin, ko kuma abincin kai kaɗai ma, ai ta'amul wahid yakfi ithnain, sai ka kira wani ku zauna ku ci abincin tare, ko kuma ka samu wani wanda zaka dinga bashi abinci yana ci, shine tut'imu ta'ama. Ko kuma ka zaɓi wani lokaci, ba in ba kullum kake yi ba, a cikin shekara, a cikin wata, samu wani lokaci da zaka yi abinci ka kai wata majalisa ko kuma wurin da ɗalibai suke karatu, a zo a ci abinci. Allah zai sa albarka cikin abin da kake samu, dalilin addu'ar mala'iku, ba na mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min yawmin illa me wa malakani yanzilani. Babu wani garin Allah da zai waye face sai mala'iku biyu suna saukowa daga sama. Yaqulu ahaduhuma allahumma ati munfiqan khalafa, wa yaqulu al-akharu allahumma ati mumsikan talafa. Ɗaya zai ce, ya Allah, duk wanda yake ciyarwa, Allah ka maye masa abin da yake ciyarwa. Sannan ɗayan zai ce, ya Allah, duk wanda yake rowa baya ciyarwa, ka halakar da abin da yake mallake da shi. Saboda haka, dan dalilin addu'ar mala'iku, mutum ya zama yana ciyarwa. A nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi khairul islam, ya ce tut'imu ta'ama wa taqra'u salama, sannan ka karantar da sallama, ma'ana ka yaɗa sallama. Taqra'u salama, kana karanta sallama duk inda kaga mutane, assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, ko wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, ga duk mutumin da ka san shi da wanda ma baka san shi ba. Ba sai mutumin da ka sani zaka yi wa sallama ba, duk wanda yake musulmi zaka yi mar sallama. Kuma a ladabin sallama, mutumin da yake matafi, mai tafiya, shine zai yi sallama ga wanda yake zaune. Mutumin da yake tafiya da kafa, wanda yake haye akan dabba shi zai masa sallama. Sannan kuma in mutane kaɗan ne da mutane da yawa suka haɗu a halin tafiya, ‘yan kaɗan su ne za su yi sallama ga mutane da yawa. Amma dai mafi alkhairin su ala ayi halin man ba da bis salami. Idan kuka haɗu mutane kaɗan sai ba su yi sallama ba, a cikin ku da yawan nan aka samu wanda ya yi sallama, kun fi su alkhairi a wajen Allah. Haka kuma Mutumin da yake tafiya sai bai yi sallama ga wanda yake zaune ba, kai na zaune sai kai mar sallama, to ka fi shi alkhairi a wajen Allah. Kai ka taimaka mar wajen aikin bin Allah. Sannan in ya sallaman kuma dukan ku kun yi musharaka a cikin wannan ajir. Mata za ka yi musu sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murru ala niswa wa yusallimu alaihinna, yana wucewa yayi wa mata sallama. Sai dai kuma mata za su yi wa maza sallama ko ba za su yi ba? Na'am? Ha? Za su yi. Me dalili? Li'umumil adilla. Ha? Hadisi ya game ya ce a yada sallama, afshu salama, ku yada sallama, maza da mata duk su shiga cikin wannan umarni. Ha? To amma in akwai fitina fa? Al-Imam Nawawi ya yi bayani game da wannan. Maza, dalilin maza su yi wa mata sallama, akwai hadisi da su Abubakar radiyallahu anhu da sauran sahabbai, idan aka yi ran juma'a, idan aka yi sallah, suna zuwa suna wucewa kusa da akwai wata mata tana zaune tana yin wasu abubuwa. Wannan matar za su zo suna wucewa su yi mata sallama. To tana zuba gari a cikin ruwa, irin kamar shurba da ake yi ɗin nan, tana kadawa tana ajiye musu. Idan suka tashi daga sallar juma'a sun zo suna wucewa, za su yi mata sallama, sai su zauna ta shayar da su wannan daga wannan ruwan, sannan su wuce gida. Wannan shi yana daga cikin dalilin cewa maza suna wa mata sallama. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yana wa mata sallama. To amma mata za su yi wa maza sallama? In muka dubi umumul adilla din haka din ne. To amma dole mu kayyade da cewa inda amnil fitan, in an amintu daga fitina, mace za ta iya ta yi sallama ga namiji. Amma idan ya zamana sallamanta din zai ja hankalin mutane, wanda ma bai lura ba ya mayar da hankali da sauransu, wannan rashin yi din shine aula. Ka duba al-azkar. Alaikum assalam. Zuwa muzakkar ko muannas ko mufrad ko musanna ko jam'i, ko assalamu alayka ko assalamu alaikum ko alaikunna. Ha? Eh, amma dai lafazin da yake aula shine assalamu alaikum. Ko mutum shi ɗaya ne ka ce assalamu alaikum, wannan shine mafi aula, domin akwai mala'iku tare da shi ai. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Saboda haka an kace assalamu alaikum sun shiga ciki. Yana da kyau mutum ya yi wannan lafazin. Amma in mata ne zalla, don ka ce musu assalamu alaikunna baka yi laifi ba, daidai ne. Amma lafazul aula assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ba salamu alaikum ba, ba daidai ba ne, ba ka yi sallama ba. Me salamu ɗin? Malam ya ce kaifa yuraddu assalama ala al-kafiri, kaifa yaruddu assalama ala al-kafiri idza sallama. Idan kafiri yayi maka sallama, ya zaka bashi ansa? Kaifa yaruddu salama, yaya mutum zai mayar da sallama, wato zai ansa ala al-kafiri, ga kafiri, idza sallama, idan ya masa sallama. Hadithin Anas radiyallahu anhu yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallama alaikum ahlul kitabi faqulu wa alaikum. Idan ahlul kitab suka yi muku assalamu alaikum, ku ce wa alaikum, wa alaikum, khalas yakfi. Me yasa? Saboda su ba lafazin assalamu alaikum da muke amfani da shi suke amfani da shi ba. Wani lokacin za su kawo kalma kamar yadda suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaika. Ha? Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana ce musu wa alaikum. Don Yahudu ha'incin su da yaudaran su sun yi wa Allah, sauran mutane kuma ba mamaki su yi musu. Saboda haka ba mu amintu ba daga lafazin su, ba za mu ce wa alaikum assalam ba, sai dai mu ce wa alaikum. Ha? Sawa'un Yahudi ne ko Nasara, wa sawa'un kafiri, haka ne, ya ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum. Du'a siyah diqi wa nahiqil himari. Bayan daga sallama sai kuma addu'ar da mutum ya kamata yayi.
Siyahid diki, yayin da ya ji zakara ta yi cara, wa nahiqil himari, hakan nan idan jaki yayi kuka. In ka ji jaki yayi kuka ko kuma zakara ta yi cara, me ya kamata ka faɗa? Hadisi daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'tum siyaha dikati, idan diyakati, diyaka jam'u ne na dik, addik shine mufrad, diyaka eh HP. Idan kuka ji wato kukan zakara, ma'ana carar zakara, me za ku yi? Fas'alullaha min fadli, ku roki Allah daga falalarsa, ku roki Allah falalarsa ya baku daga falalarsa. Fa innaha ra'at malaka, domin ita zakara ta ga mala'ika ne, ba ta yin cara sai ta ga mala'ika sannan ta yi cara. Saboda haka idan kuka ga mala'ika ya sauko a lokacin kuma sai mala'ikan rahama. Saboda haka ku roki Allah daga rahamarsa, rahamar da mala'ikun nan suke saukowa da shi, Allah ya sa wannan rahama ta shafe ku. Wannan wasalullaha min rahmatihi. Kenan su suna ganin abin da mu ban ma gani. Wa idza sami'tum nahiqal himari fata'awwadhu billahi minash shaitani. Idan kuka ji jaki yana kuka, nahiqal himar, a larabce kowane irin sauti akwai sunansa, amma a wasu yarruka ma akwai su. Nahiq ana faɗa ne ga kukan da jaki ke yi, sahil kuma kukan doki, a niba kuma na kare. Fata'awwadhu billah, ku nemi tsari, wato Allah ya tsare ku mina shaytani, daga shaytani. Fa innahu ra'a shaytana, domin shi wannan jakin ya ga shaytani. Jaki bai ya kuka sai ya ga shaytan. Zakara ba ta cara sai ta ga mala'ika. Saboda haka in ka ji kukan jaki ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahumma inni a'udhu bika minash shaitanir rajim. In ka ji zakara ta yi cara ka ce Allahumma inni as'aluka min rahmatik, Allahumma anzil alayya rahmatik. Ka roki Allah ya saukar maka da rahmarsa yayin da ka ji carar zakara. Kowane lokaci, ba sai dare ba, kowane lokaci. Alaikum assalam. Malam, da ka tashi ka zauna kafin ka yi tambaya, daga ladabin girmama ilimi ka zauna daram sannan ka yi tambaya. Na'am. Ya halatta dai, ya halatta, ya halatta ka aje zakara, eh? Kuma ya halatta ka aje jaki don ka dinga hawa. Kar a ce don an ce kukan shi ya ga shaidan ne saboda haka ka haramtar da hawa jaki ko kuma mutum ya mallaki jaki. Amma dai zakara halal ne, ba zancen wajibci ko wani abu, halal.
Akwai nashi bai kare ba yake.
A baka gama maganar ba? In dai tarar ce ba sosai, ko daga ina ne, in dai kunnenka ya ji wannan sautin, to akwai abin da ita zakarar ta gani ko kuma shi jakin ya gani. Wannan ita ce magana. Na zancen ka sayi jaki ko ka sayar, duk wani abu da shari'a ta halattar da iktina'insa, ya halatta mutum ya saya ko ya sayar ta fuskar wannan abin da shari'a ta halattar da ita saboda shi. Shari'a ta halatta ka sayi jaki don ka hau, amma ba ta halatta ka sayi jaki don ka yanka ka ci ba. Wannan shi ne. Ba mu zo kan kare ba. Du'a'u nibahil kilabi bil laili, addu'ar da mutum ya kamata yayi nibahil kilabi idan ya ji wato haushin kare bil laili a cikin dare. Hadisi ne daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tum nibahal kilabi, idan kuka ji haushin karnuka, nibahal kilabi, in kuka ji haushin karnuka, wa nahikal hamiri, da kuma kukan jaki, bil laili a cikin dare, Anan ya kayyade da dare. Hadisin mu na farko mutlaq ne. Fata'awwadhu billahi minhunna, ku nemi tsarin Allah, wato Allah ya tsare ku daga sharrin su. Fa innahunna yaraina ma la tarawna, domin su suna ganin abin da ba kwa gani. Su wane ne suke gani? Suna ganin shedanu kenan, karnuka da jakuna. In ka ji haushin kare ko ka ji wato kukan me jaki, mutum ya nemi Allah ya kare shi daga sharrin wato shaidan da kuma sharrin su ɗin da abin da suka gani. Wannan hadisi muka ce ya ƙayyade da lokaci na dare kenan. Idan muka dubi zahirin hadisin, idan kare ya yi haushi da rana ba sai ka yi addu'a ba, amma in jaki ya yi fa za ka yi. Haka ne? Me dalili? Saboda hadisi da muka wuce a baya ya yi itilakinsa da wannan da kuma lafazin carar zakara. Carar zakara bai zo da kaidi ba, saboda haka wancan shi ma zai tafi a siyakinsa. Na'am.
Dangane da dabbar wanda ka yi bayani idan za a hau ta ko za a yi amfani da ita.
Eh.
Akwai musamman wanda suna kai wa idan a sayar a yanka ta ci bai halatta ba.
Ai na kawo kaidi cikin magana, na ce idan shari'a ta halatta mallakar abu, ta halatta a sayi wannan abun ko a sayar da shi dangane da wato don illar abin da ta halatta wannan abin saboda shi. Amma in mutum zai fita a wannan kaidin ba, to wannan kuma ba za a yi da shi ba. Amma mutumin da zai ce zai sayi jaki, ya je yanka, misali kana da jaki ya gaji, shi zai je ya ci, to kar ka sayar mar, don haramun ne a ci din, amma ya halatta ya mallaka. Wadda dole mu kayyadu a kaidin shari'a. Addu'a liman sababtahu, haka ne? Addu'a liman sababtahu. Mu dubi yadda musulunci ke karantar da mu ladubba. Addu'ar da ya kamata mutum ya yi idan ya zagi mutum. Ka zagi mutum, ya yi maka wani abu, ha? Ko yana a caba kana tafiya ya zo yanka gaban ka, ka ji haushi sai ka zage shi, to me ya kamata ka yi? Ha? Ko iyalinka ne a gida suka bata maka rai, ko wani yaro ne ya maka wani abu. Wani lokaci mutum zai fusata ya faɗi wata kalma, kuma daga baya ya zo yi nadama, ina ma da bai faɗa ba. To me ya kamata ka faɗa in ka zagi mutum? Addu'a liman sababtahu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, fa Allahumma fa ayyuma mu'minin sababtuhu faj'al dhalika lahu qurbatan ilayka yawm al-qiyamah. Allahumma ya Allah. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam in har ya la'anci mutum to ya la'antu. To amma in la'anan nan wannan mutumin bai dace da la'anar ba fa, annabi sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi kalma, kalmar ta tabbata. To in har wannan kalmar ba gurbinta ba, to shikenan wannan addu'a sai ta shafe shi. Shi yasa ya gama addu'ar ya yi ta sakakkiya, bai ce ya Allah wane da wane da na zage su ko in na zage su wane da wane ba, a'a, ayyuma kowane ne ya Allah, fa ayyuma mu'minin, kowanne mumini inda mai imani ne, sababtuhu na zage shi, faj'al zalika, Allah ka sanya wannan zagin da na yi masa ɗin nan qurbatan ilaika, kusaci ne daga gare shi zuwa gare ka. Ma'ana wannan dalilin zagin da na yi masa ɗin nan, Allah ka kankare mishi zunubinsa, ya samu yaddanka, ya samu kusaci gare ka yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, ya zama kafara. Kai kuma za a yi maka rangwame zagin da kai ɗin nan, me yasa? Dalilin addu'ar da kai wa wanda ka zaga. Kaga kai ka amfana, shi ma ya amfana. Ruwaya ce ta Bukhari da Muslim. Na'am. Eh to in ka zage shi, in ka san ran shi ya, idan mutum ya ka san cewa ka bata man rai, ko ba zagi ba ne, ka bata man rai, yana jin haushinka ko ya fishi da kai a dalilin wannan abin da kai ka san kai shi, kuma kai ne da kuskure, to ya kamata ka kira shi ka nemi ahuwa a gare shi.
In ma kuskure ne kai tukun ya ɗauka cewa ganganci kake yi, ka sanar da shi. In bai yi haƙuri ba sai ka ƙyale shi, ƙyale shi da haka ɗin. Kai ma Allah ɗin ya isar maka, kai ka bi abin da shari'a ta faɗa, shine ya kauce ba, ƙyale shi. Ma yaqulu al-muslimu idza madaha, haka ne? Ma yaqulu al-muslimu idza madaha al-muslima, abin da musulmi ya kamata ya faɗa idan yayi wa musulmi ɗan uwansa yabo ko kirari. Yabo dai, kana so ka yaba wani mutum don aikin alkhairi da yake yi. Wani nan kullum yana share masallaci, wani nan kullum yana tilawar Qur'ani, wani nan kullum yana sadaka, kullum yana azumi, yana kiyamul laili. Ayyuka ne na alkhairi, kana so ka yaba masa akan wannan aikin. Zaka ce kai su wane kam sun shiga aljanna ai. Ha, kamar yadda wasu suke yi, idan wani ya rasu sai ce kai wane kam ai aljanna ai kamar a gidansu, wai don an ga yana wani aiki na alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha ta yi magana akan yara ƙanana, wani jariri da ya mutu, ta ce usfurun min asafiril janna. Allah sarki, wani tsuntsu ne daga tsuntsayen aljanna, in ji Aisha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu a'lam bima kanu ya'malun. Allah shi ya san me suke aikatawa, me makomarsu, ya za su kasance, Allah shi ke da sani, ba wanda ya sani. Ba za ka ce wa mutum wani nan mumini ne dan aljanna ba. Ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yaba wani mutum a gaban shi, ya ce shi dan wuta ne. Aka bi ƙarshe aka je aka tarar yayi abin da ya kamata shiga wuta din. Saboda haka idan ka ga mutum yana abin kirki, kai masa fatan alkhairi, Allah ya sa abin nan yana yi ne don Allah, ya zama akwai ikhlasi a cikin aikin, kuma Allah ya dawamar da shi akan wannan aikin. Wannan shine abin da za ka yi. Qala sallallahu alaihi wa sallama, idza kana ahadukum madihan sahibahu, idan ɗayan ku ya kasance zai yaba wa ɗan uwansa, zai yaba wani abokinsa akan wani abin da yake yi, falyaqul, sai ya ce ahsibu fulanan. Ha? Na'am, na'am, na'am. Madihan la mahalata, in ba makawa lalle sai ka yaba masa akan wani abu, la mahala. Kensa kar ka yabi mutum ka ce wani ɗin nan kaza kaza ne, don idan ya ji shaidan zai mar wasa. Ƙyale shi a yadda yake, in ka yadda da shi ko ka ga yana aikin kirki, ka yi masa addu'a bi zahril ghaibi. Falyaqul, sai ya ce ahsibu fulanan wallahu hasibuhu, ina tsammanin wane, ahsibu, ahasiban nasu, ina tsammanin wane nan, amma dai wallahu hasibuhu, Allah ne mai bincikensa, Allah ne mai masa hisabi. Ni ina tsammani, Allah ne masanin al'amarin, shine mai masa bincike, shine mai saka masa. Wala uzakki ala Allah ahadan, ba zan yaba wa Allah kowa cikin ma'ana ba zan tsarkaka wa Allah bayinsa ba. Wala uzakki ala Allah ahada, ba zan tsarkaka wa Allah kowa daga cikin bayinsa ba. Ahsibuhu, ina tsammanin shi wannan mutumin kaza wa kaza, ina tsammanin shi ɗin nan kaza da kaza ne. Ha? Ka yi dinga kirarinsa ga wani abu a nan duniya fa, ina tsammanin wani nan kaza da kaza ne, don wasu ayyuka da yake na alkhairi. Ha? Ka yi masa kyakkyawan zato. In kana ya'lamu zaka, shi yasa na jinkirta shi don wannan mu'tarada ne. Ahsibuhu kaza wa kaza, haka ne lafazin. Amma yaushe zaka faɗi haka? In kana ya'lamu zalika, in shi mai kirarin ya san wannan mutumin haka yake a zahiri. Ba wai irin kirarin nan mutum ba mutumin kirki ba a zo ana yaba masa mutumin kirki. Ya faru a lokacin kamfen ɗin nan ma, a zo a ce ai wani da ya tsaya neman chairman ko neman kansila ko neman wane ne, ai kullun yana Litinin da Alhamis yana azumi, ai yana kaza da kaza kaza. Eh? To me yasa ana faɗin haka ne? Wai a nuna muku shi mai addini ne, shi mutumin kirki ne. To wannan ba za mu abin nan ba, sai mu ce ahsibuhu wallahu hasibuhu, ni fa ina tsammanin, amma dai Allah shine mai bincikensa, wane ɗin nan kaza da kaza ne, kuma tsammanin ma'ana a wajen Allah, amma kai a zahiri hakika ka san abin da ka gani. Shine ce in kana ya'lamu zaka, in har ka san wannan abin da ka gani din haka yake, kar ka yi shishigi ka ce wane din dan aljanna ne. Misali, Mutum ne ya zo mutuwa, ya mutu da wasu abubuwa da suke nuna mutumin ya yi kyakkyawar cikawa. Misali, almu'minu ya mutu bi araqil jabin. Mutumin da alamar mutum ya yi kyakkyawar cikawa, yayin da mutuwa ta zo ran shi zai fita, goshinsa zai haɗa wani gumi, araqil jabin. Wannan alama ne, ɗaya daga cikin alamomi na cewa wannan mutum ya yi kyakkyawar cikawa. Mutum ya mutu yana furta kalmar shahada, alama ce ta kyakkyawar cikawa. Mutum ya mutu aikin haji a filin Arfa, fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiya. Amma don yanzu mutum ya mutu a filin Arafa da ihrami a jikinsa, zaka ce ran tashi kiyama zai tashi da talbiya? Wancan da annabi ya ba da labari, annabi ya san, Allah ya sanar da shi cewa haka ne. Amma kai yanzu don mutum ya faɗi sai ka ce ahasibuhu wallahu hasibuhu, sai ka faɗi wannan magana. Kar ka yi wato shishigi a cikin sakin hukunci. Kalmomi ne da muke amfani da su a bakunan mu, muna ganin su abu ne mai sauƙi. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Aba ce mai girma a wajen Allah, amma muna sakin baki mu ce wane nan kai wane na ai shi da aljanna kam ai kaza kaza. To wa yake bayarwa? Kayan Allah ne. Allah ya ce zai ya yi alkawarin zai cika wuta, amma bai ce a cikin nassin ayar Qur'ani bai ce zai cika aljanna ba. Sai dai a hadisi yana cewa walikilai kuma alayya mil'uha, dukkan ku biyu ni ne masu mai cikawan ku. Kar a yi shishigi cikin rahamar Allah ko cikin azabarsa. Wannan kenan in zaka yaba wa mutum. Ma yaqulu almuslimu idza zukkiya. To kai in zaka yaba wa mutum, zaka yi masa kirari, ga abin da zaka faɗa: ahsibuhu wallahu hasibuhu anna fulanan kaza wa kaza. To kai kuma idan aka yaba maka fa, aka ce kai wane nan fa mutumin ke, wane nan ga yawan nafilfilu, wane nan ga yawan kaza kaza, a wane kam ai kaza ne, sai ka ji abin nan da aka faɗa gami da kai na kirari, sai ka daga kai ya ce aha yanzu ne ai haba. A'a, abin da ya kamata ka faɗa idan aka yi maka kirari shine Allahumma la tu'akhidhni bima yaquluna, ya Allah kada ka kama ni gami da abin da suke faɗi a kaina. Ana cewa kai ne wane, kai ne wane, a wajen Allah in ba kai ne wane ba, Allah in ya kama kai ce kai ne wane din, me zaka ce? Ha? Shi yasa a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mayyita yu'azzabu bi bukai ahlihi alaihi, mamaci za a yi mashi azaba dalilin kukan mutanensa, mutanen shi da suke kuka a gida, shi mamaci ana masa azaba. Shi ne ma wasu malaman suka fassara wannan da cewa masu kukan suna kirarin ga wannan wanda ya rasu ɗin, wane mu mai wane wane mai kaza kaza da kaza shine ya rasu, sai mala'iku suna goranta mishi, a ashe kai ne wane ɗin, ashe kai ne mai yin kaza ɗin. Wannan kalmar da ake gaya masa daga mala'ikun nan tana zama azaba a gare shi. Saboda haka mutum ya san kalmar da zai faɗa a wannan. Sai ka ce Allahumma ighfirli, Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun, ya Allah kar ka kama ni game da abin da mutanen nan suke faɗi a kaina, waghfir li ma la ya'lamun, kuma ya Allah ka gafarta min abin da ba su sani ba. Ma'ana a cikin ayyukanka su yanzu kirkin suka gani, mai kyawun suka gani ko, to amma sharrinka nawa ba su gani ba. Domin a ɗabi'ar ɗan adam idan zai yi barna ɓoyewa zai yi, bai so mutane su gane, kowa yana so ya nuna shi na kirki ne. Saboda haka kar Allah ya kama ka akan kirarin da suka yi aka yi maka, sannan kuma kar abin da ma'ana Allah ya gafarta maka akan abin da su ba sani ba. Kai kana da zunubai, kullu bani adama khata'una wa khairul khata'ina tawwabun, dukkan masu kure ne. Saboda haka Allah ka gafarta min abin da ba su sani ba, sannan kuma ka ƙara da cewa waj'alni khairan mimma yadhunnuna, ya Allah ka sanya ni in zama nafi alkhairi fiye da ma yadda suke zatona. In suna zatona ni mutumin kirki ne, ni musulmin ƙwarai ne, to Allah ka sa ni in zama muminin ƙwarai. In suna tsammanin muminin ƙwarai ne, to Allah ka sa ni daga cikin muqarrabina, ka ɗaukaka ni, ka kai ni matsayi na ɗaukaka fiye da yadda su suka tsammace ni a wajen. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya faɗa idan ya ji ana masa kirari. Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni khairan mimma yadhunnun. Haka Sheikh Al-Albani rahimahullah yake faɗi. Yawancin ana gabatar da shi a wajen muhadara, wani lecture, za a zo ana masa kirari, الشيخنا المحدث محدث العصر kaza kaza kaza, ha Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani kaza kaza.
Faridu asrihi, wane ne, wane ne. Akwai lokacin da aka yi mishi wannan kirarin, da ya zo ya fara magana kuka yake yi. A cikin kukan ne yake cewa yana karanta wannan addu'a: Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni khairan mimma yadhunnun. Wannan hadisin daga Imam Bukhari ne cikin Adab al-Mufrad, kuma Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne sahih cikin sahih na Adab al-Mufrad din. Addu'ar mu ta gaba: kaifa yulabbi al-muhrimu fil hajji aw al-umrah? Kaifa yulabbi al-muhrim? Yaya wanda yake ɗauke da ihrami zai yi talbiya? Ihramin nan ya ɗauka ne saboda aikin hajji ko saboda umra? Me ya kamata ka faɗa yayin da kai niyyar ihrami? Hadisi ne mai tsawo, akwai shi a cikin hadisin Jabir da sauran sahabbai da suka rawaito siffar aikin hajjin manzo sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai ce: labbaika Allahumma labbaika, labbaika ai ijabatan laka ba da ijaba, na ansa maka bayan ansawa ya Allah, kuma na ansa maka bayan ansawa ya Allah. La sharika laka labbaik, ya Allah baka da abokin tarayya, kuma na ansa maka kiranka. Innal hamda, lalle godiya, dukkan godiya, wan ni'mata, lalle dukkan ni'ima, laka, gare ka, wal mulka, da mulki. Ni'ima taka ce, godiya ma taka ce, kuma mulki ma naka ne. La sharika laka, ya Allah baka da tarayya cikin wayannan abubuwan duka, kai kadai ka cancanta mallakan wayannan abubuwan dukan su. Wannan hadisi ne daga al-Imam al-Bukhari da Muslim. Kuma idan mutum ya ɗauki ihrami zai kama talbiya, ba zai daina talbiya ba in na umra ne, har sai mutum ya je ya gama tsawafinsa, ya zo ya salla a maqam Ibrahim, sai ya shiga Safa da Marwa, ya kama addu'a na Safa da Marwa. Sannan in ya gama shikenan talbiyarsa da sauran addu'a sun kare. Amma idan mutum ya ɗauki niyyar ihrami na aikin hajji, talbiya ba za ta yanke ba sai ya yi jifan jamratul Aqaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya ɗauko talbiya daga Madina har zuwa kwanakin nan da ya yi a Makka, har zuwa ranar 8 ga watan Zulhijja, har zuwa fita filin Arafa, har zuwa Muzdalifa, bai yanke talbiya ba. Wani lokaci ya yi wata addu'a, wani lokaci ya yi talbiya, hakan nan yana jirkitawa har sai da ya zo ya yi jifan jamra a ranar sallah kenan, daga nan ya yanke talbiya. Sai kuma at-takbiru idza ata rukun al-aswada. At-takbiru, kabbara da mutum ya kamata yayi, idza ata rukuna, idan ya zo rukunin nan, al-aswada, bakin nan, ma'ana hajar al-aswad kenan. Abin da yasa ya ce rukuni shine ɗakin Ka'aba yana da rukuni huɗu, to hajar al-aswad yana daga cikin, wato ɗaya daga cikin wannan rukunan. In mutum ya zo hajar al-aswad, me ya kamata yayi? Tafa annabi sallallahu alaihi wa sallam bil baiti, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tawafi a ɗakin Ka'aba ala ba'irin, akan raƙumi. Ya yi tawafi akan raƙumi, kuma ya yi tawafi a ƙasa. Kullama atar rukuna, duk lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo rukunin, ma'ana ya zo wajen hajar al-aswad, me yake yi? Ashara ilaihi bi shay'in indahu wa kabbara. Ashara ilaihi, zai yi nuni zuwa ga hajar al-aswad din, bi shay'in, da wani abu. A wani hadisin an fassara wannan shay'in da anaza. Anaza ita ce wata ƴar sanda mai lankwasashen kai sama ɗin nan, wurin kamawan a lankwashe. To wannan ita ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana wato nuni da wannan zuwa hajar al-aswad. Wa kabbara, kuma yayi kabbara, ya ce Allahu akbar. Hukuncin hajar al-aswad ga wanda zai yi ɗawafi yana da mataki uku. Idan ka zo ɗawafi, dama a farko inda zaka fara ɗawafin shine a daidai hajar al-aswad. A nan zaka fara ɗawafi, a nan zaka gama. Hukuncin hajar al-aswad ga mai ɗawafi na farko shine idan ka zo ɗawafi a lokacin da ba mutane, ba cunkoso, ko kuma akwai cunkoson amma zaka iya ka cusa kanka, to shine in ka samu ka sa kanka ka tsumbanta da bakinka. Wannan shine aula, shine na farkon. Idan baka samu ba, hukuncinsa na biyu shine idan ka zo ɗawafi, ka zo za ka iya samu amma ba za ka iya sa kanka ba, sai ka ɗora hannunka akan hajar al-aswad ɗin, sannan ka ɗora hannunka akan bakinka. Wannan shine na biyu. Na uku, idan ka zo lokacin da ba ka iya cusa kanka, ba za ka iya ka sa hannunka ba, Ba za ka iya kuma ka sa ko da mihjan ɗin nan ba, ko wata 'yar sanda da za ka taɓa, ka taɓa a bakinka. In babu waɗannan duka saboda cunkoson mutane, to sai ka kasance daga nesa kana nuni. Za ka nuna da hannunka na dama in ka zo kana Allahu Akbar ko bismillahi Allahu Akbar, sai ka sauke hannunka ba tare da ka ɗaura hannunka a baki ba. Ba a ɗaura hannu a baki sai yayin da ka taɓa dutsen da hannunka. Wannan shine abin da ake da Hajar al-Aswad, mataki uku: ko ka sa kai, ko ka taɓa da hannu ka ɗaura a bakinka, kuma ba kissing za ka yi ba, ɗaurawa kawai za ka yi, baka hakan nan, baka tsumbanta. Na uku shine ka yi nuni ka sauke hannunka. Rukunin Yamani kuma shi hukuncinsa kawai shine mutum ya yi kabbara ya nuna. Ko da ka zo wajen ba a ce ka sa kanka ka taɓa da bakinka ba, ko kuma ka taɓa ka sa hannunka a bakinka ba, kawai ka zo ka yi kabbara a daidai wajen ka wuce, shikenan. Daga tsakanin Rukunin Yamani zuwa Hajar al-Aswad mutum zai yi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Mun yi gaggawa ma gashi nan ya kawo addu'a bainar Rukunil Yamani wal Hajar al-Aswad, addu'ar da ya kamata mutum yayi tsakanin Rukunil Yamani da kuma Hajar al-Aswad, tsakanin daga wannan angle din zuwa wannan angle din. Daga nan in ka wuce kana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, sai ka zo nan. To shin an tambayi Sheikh Abdul Muhsin Al-Badr, mudarris fil Masjid an-Nabawi, an tambaye shi game da wannan rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, shin zan dinga nanatawa ne daga Rukunul Yamani ɗin nan har in zo Hajar al-Aswad ina ta nanata? Domin wurin yana dan rata, in lokacin da akwai cinkoso ne zaka yi kusan sau 10 baka isa Hajar al-Aswad ba, ko ma ba mutane ne kai kaɗai ma zaka yi dai biyu zuwa uku hakan nan. Ya kenan mutum ya ta nanatawa? Ya ce shi a ganinsa in mutum ya yi sau ɗaya ya wadatar, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, sai ka ji gaba da sauran addu'o'in da kake yi. Ka dai faɗi wannan addu'ar a wannan rukunin, halas. Rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu, ya ubangijin mu ka ba mu, fid dunya, a gidan duniya, hasana, kyakkyawa, ka ba mu abu wanda yake mai amfanan mu, wanda yake halal din mu, bai cutarwa. Wa fil akhirati, sannan kuma a cikin gidan lahira ka ba mu hasana, kyakkyawa, sakayya ta gidan aljanna. Wa qina azaban nar, Allah ka tsere mu daga azabar jahannam, wato azabar wuta, Allah ka kare mu. Wannan hadisi riwaya ce daga Abu Dawud da Imam Ahmad da al-Imam Baghawi ya kawo shi a cikin Sharh Sunna, hasanahu al-Shaykh al-Albani rahimahullah. Addu'ar mu ta gaba, du'a'ul wuqufi ala Safa wal Marwa, addu'ar da mutum ya kamata ya in ya tsaya kan dutsen Safa da Marwa. Lamma dana sallallahu alaihi wa sallam min safa, yayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo kusa da dutsen Safa, qara'a, sai karanta inna safa wal marwata min sha'airillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan ayar, inna safa, lalle ita dutsen Safa, wal Marwa, da kuma dutsen Marwa, min sha'airillah, ay min alamati dinillah, suna daga cikin alamomin addinin Allah. Ya karanta wannan ayar, sai Annabi ya ce abda'u bima bada Allahu bih, zan fara daga abin da Allah maɗaukaki ya fara da shi. Allah sai da ya ce inna safa, sannan ya ce Marwa, kenan ni ma zan fara daga Safa kafin Marwa. Sai hau kan dutsen Safa. Fa ba da bis Safa, sai Annabi ya fara sa'ayinsa akan Safa, faraqa alaihi, sai ya hau kan wannan dutsen na Safa din, hatta ra'al baita, har sai da ya ga ɗakin Ka'aba. In a yau ne mutum ya je ya hau dutsen Safa, to in ba ya yi ƙoƙari sosai ba, ba zai ga ɗakin Ka'aba ba, saboda fila-fila da suka yi yawa a gaban shi. Sai wani wuri ne kaɗan hakan nan zaka ga, bai wuce ɗan siriri hakan nan zaka gani ba daga ɗakin Ka'aba ɗin. Amma ba dole sai ka ga ɗakin Ka'aban ba, kai dai ka fuskanci wajen ɗakin. Fastaqbala al-qibla, sai ya fuskanci qibla. Fa wahhada Allah wa kabbara, ya kadaita Allah kuma ya kabbara. Wa qala, ya ce la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lalle babu wanda za a yi wa bauta ta gaskiya sai Allah, kuma shi kaɗai ne bashi da abokin tarayya. Lahul mulku, mulki ma nashi ne, wa lahul hamdu, kuma dukkan godiya tashi ce. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah mai iko ne akan dukkan komai. La ilaha illa Allah wahda, babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. An jaza wa'ada, Allah ya cika alkawarinsa. Wa nasara abda, Allah ya taimaka wa bawansa, ya baiwa manzon sallallahu alaihi wasallama nasara. Wa hazama al-ahzaba wahda, kuma Allah shi kadai ya rusa rundunan kafirai gaba ɗayansu. Thumma da'a baina zalika, haka ne? Sannan kuma Annabi ya yi addu'a tsakankanin wa'annan abubuwan da ya faɗa. Wa qala mithla hadha thalatha marratin, ya faɗi haka har sau uku, yana karanta wannan addu'a kuma yana yin addu'a tsakankanin su har zuwa alhadith, ƙarshen hadisin.
Wa fihi, a cikin hadisin har yanzu bayanin cewa fa fa'ala alal marwati kama fa'ala ala safa, haka annabi ya aiwatar kamar yadda ya akan Safa, haka ya aikata akan dutsen Marwa. Wannan kenan addu'a da ya kamata mutum ya yi yayin da ya hau dutsen Safa, sannan ya tsaya ya yi addu'a, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya ɗauki lokaci yana addu'a. Kuma hawa dutsen Safa, kar mutum ya ɗauka cewa dutsen da yake gani na Safa ɗin nan, a Marwa babu wani dutse tudu hakan nan, amma akan Safa akwai dutse, mutane suna hawa, wasu su tsaya ko su zauna. Ba dole ba ne. Idan ka zo daga wurin da yake flat ɗin nan, zaka ga akwai ɗan tudun da ya fara hayewa. Da zaran ka fara hawa tudun nan, shikenan kai sunanka ka hau dutsen Safa. Ba sai ka je ƙarshen wannan tile ɗin ba ma, balle a ce kuma sai ka hau dutsen. In dai ka zo kan wannan tudun, akwai fila a wajen. In dai ka wuce bayan filan nan sannan ka juye, shikenan ka hau dutsen Safa. Ka tsaya ka yi addu'a yana da kyau. Baka tsaya ka addu'a ba, ka juye ka tafi Safa da Marwa dai ka samu. Ka tabbatar dai ka hau wannan ɗan tudu kaɗan ɗin nan kafin ka juya. Wannan shine. Ya kamata mu rufe akan addu'ar Arafa ko? Addu'a yawma Arafa, addu'ar da ya kamata mutum ya yi a ranar Arafa. Hadisi ne daga Amr bin Shu'aib, daga babansa, daga jaddinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu du'a'i du'a'u yawm Arafa. Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar da za a yi a ranar Arafa. Khairu du'a'i du'a'u yawm Arafa, sawa'un kunta fi Arafa aw fi ghairi Arafa. Ha? Don alkhairin ya game dukkan al'umma. Mafi alkhairin addu'a, addu'ar da aka yi a ranar Arafa, ranar da sauran musulmai ba su samu zuwa aikin hajji ba suke yin azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, kuma mafi alkhairin abin da nake faɗi ni kaina na faɗa da kuma annabawa da suka riga ni, shine ana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce addu'ar. Wannan shine mafi alkhairi, mutum ya ta nanatawa. Sannan kuma in ka gaji ka zauna, kana tsaye ka yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan raƙuminsa ya yi addu'a tsawon lokaci. Sannan kuma in ka gaji ka zauna, in ka ji bacci ma ka yi bacci, ba a hana ka ba. Amma dai ka yawaita addu'a, bukatunka, abin da kake nema Allah ya baka, abin da kake nema Allah ya kare ka. Duk mutum ya addu'a ga kanshi da sauran al'umma, domin addu'a ce da ake ansawa a wannan lokacin. Sannan kuma subhanahu wata'ala yubahi bikumul mala'ika ayyuhal hujjaju, wato yana mubaha shine kamar alfahari, yana nuna mala'iku, ya mala'iku na ku shaida, ku dubi bayina sun zo shi'usan gabra, duk gashin su babu tajewa, duk jikin su kora, sun zo cikin wannan tufafi guda, duk suna roƙona, ya mala'iku ku shaida duk na gafarta musu. Wannan ba a samu sai ranar Arfa. Saboda haka mutum ya yawaita addu'a in Allah ya kaddara samun zuwan shi can. Halas. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Idan Allah ya kai mu sai mu tashi a du'a inda mash'ar al-haram. Alaikum assalam. Hajar al-Aswad a jikin Ka'aba yake, ma'ana wato ba ainihinsa dutse ne. Akwai lokacin da wasu suka sace dutsen suka tafi da shi garin su tsawon lokaci, sannan aka ƙwace aka zo aka sa. To dutse ne haka, kuma an dan kewaye shi hakan nan, wurin yayi dan kwari haka, mutum zai sa kanshi ya sumbanta. A jikin ne hakan nan. Na? Eh, a hoto zaka gama ana sa kai, to a jikin yake, bai ci ruwa.
Dangane da Arafa
Ban gane tambayar ba.
Kamar misali akwai wani lokuta na karɓar addu'a. Za ka nemi abinci na duniya da lahira gaba ɗaya.
Haka.
To a ranar Arfa ɗin bayan wannan zikirin kuma ana sa ran za a amsa wani addu'a.
Sosai sosai, mutum ya yi ta addu'a. Ka karanta Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, ya yi magana akan ranar Arafa, kuma ya nuna idan ranar Arafa ta dace da ranar Juma'a, ya fifikon, akwai fifiko ga ranar Arafa a ranar Juma'a in suka dace ko babu fifiko? Insha Allah za ka samu fawaida ciki. Kar mu yawaita fa. Na?
Dangane da Arafa akwai wasu kafirai da za ka ga suna da sifan musulmai haka.
Eh. In suka yi sallama kai baka sani ba, sai ka ce wa alaikum assalam. Amma in ka sani sai ka ce wa alaikum. Eh?
Kuma kai ne za ka yi musu ba.
Kai me yasa za ka yi musu? La tabda'u Yahuda wa nasara.
Kamar musulmai ne haka.
Eh, kai ka ganin ka ka ɗauka musulmi ne, sai ka yi assalamu alaikum.
Amma yayin da ta bayyana gare ka kuma, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min, idan anta tatabarra minhu. Na'am. Za ka gane ka zo rukunin yamani, za ka kaddara. Misali, mutum ne aka ce ya kewaye masallacin nan, amma duk lokacin da ka zo wannan angle din, ga abin da ya kamata ka yi. In ka zo angle din baka ganewa, to wannan shine alamar rukunul yamani. Inda ba mutane, shi ma akwai wata alama hakan nan. Kuma zaka ga yawancin alhazai ko masu tsawafi, in sun zo wajen, zaka ga suna wasu abubuwa suna nuni. In ka wuce dai wannan Hajar Ismail, wannan dan gini guntun nan da ya dan kewaye, in ka wuce shi, to angle din da zaka zo daga wuce shi, ba angle din da zai fara ba, na gaba da zai zo ya kare, to wannan shine rukunul yamani. In ka kwana ka je, shine Hajar al-Aswad. Daga Hajar al-Aswad kuma sai ƙofar Ka'aba. Wannan shine. Na Safa da Marwa larabci ne, sunayen duwatsu ne. Eh, dutsen Safa, dutsen Marwa. Ha, wannan shine. Amma Bahaushe yana amfani da kalmar Safa da Marwa ga mutumin da yake jigilan wani abu, yana ta Safa da Marwa akan abu kaza. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.